In 2015, he embarked on some of the most egregious violations of human rights.
Lokacin da ya karɓi mulki a shekarar 2015, nan take ya fara take haƙƙin bil'adama. Wanda ya fi ɗaga min hankali shi ne kisan da aka yi wa 'yan Shi'a a Kaduna. Sai na yi tunanin cewa kisan mutane kimanin 3,000 a lokaci guda ya wuce gona da iri a kowace ƙasa. Ba wai don sun aikata wani laifi ba, sai don kawai suna da wata aƙida ta addini da ta saɓa da fahimtar tsohon shugaban ƙasar. Nan take na fara tattaro mutane domin gudanar da juyin juya hali a wannan ƙasar domin kawo ƙarshen mutane ire-irensa da wasu jam'iyyun siyasa da kuma tsarin siyasar da aka ƙaƙaba wa 'yan Najeriya. Na dawo daga Amurka, inda na shafe tsawon shekaru 20 don takarar zaɓe wanda suka yi maguɗi a cikinsa ƙarara. Sannan sun kama ni, sun yi garkuwa da ni daga wani otel da ke nan kusa a nan Legas. Sun sace ni a cikin wani jirgin sama na sojojin sama, wanda tuni ma ya yi hatsari. Sun tsare ni a shalkwatan jami'an tsaron farin kaya na DSS na tsawon watanni. Duk da cewa an tsare ni, amma an ci gaba da gudanar da zanga-zanga, inda aka cafke da dama daga cikin mambobin ƙungiyarmu ta gwagwarmaya a sassan Najeriya.
For several months.
Amma an yi wa da dama daga cikinsu shari'a tare da sakinsu, sai dai ni ba a sake ni ba har sai da ƙasashen duniya suka yi matsin lamba. Bayan an sake ni, mai shari'ar ya ba da umarnin ci gaba da zamana a Abuja har tsawon shekaru 3, ta yadda na gaza ficewa daga Abujan. Sai dai har yanzu da nake magana, ana ci gaba da yi min shari'a saboda sun riƙe min fasfo ɗina. Cikin shekaru 5 da suka gabata, ban yi tozali da iyalina ba. Ban yi balaguro daga wannan ƙasar ba.
In the last 5 years, I haven't seen my family, I haven't seen